Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na jawabi daga bakin malamai, wanda yau muka yi tattaki zuwa gun Ashak Malam Ibrahim Khalil, wanda ya mana fashin baki akan al'umma da suke fita ranar lokacin ittikafi, ya matsayin wannan ibadar tasu yake da waye-waye da 'yan mata za ku ga suna fita. Malam dai zai mana fashin baki akan wannan. Malam, bismillah.
Bismillah rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a waɗanda suke ji kuma suke sauraron wannan Eagle 24 TV a radio, assalamu alaikum. Kowa ya san azumi wani lokaci ne na musamman a ko'ina a duniya, saboda hata a ƙasashen Turai da America har ma da ƙasashen Asia inda musulmi suke, wato mutanen da ba musulmi ba suna gane cewa watan azumi ya kama, saboda yadda suke ganin musulmi suna canza tsari na rayuwa wajen shiga kantina, sto-sto da ake sai da kayan abinci, da kuma irin salon yadda mutane suke canza rayuwarsu. Don haka ko da a ƙasar da ba ta musulmi ba ko inda musulmi ba su da yawa, to ana gane cewar wannan watan azumi ya kama. Hata irin su Denmark suna gane irin wannan, irin su Switzerland da shauransu, saboda wannan wata ne wanda yake da wani irin sirri da Allah ya ajiye a cikinsa da wani tasiri na musamman, wanda kuma wata ne kamar yadda Ubangiji ya ce la'allakum tattaqun, kamar wata makaranta ce wadda za a samu wata irin tarbiyya ta musamman da za ta ba wa mutane tsoron Allah da kuma tausayi na ɗan adam a cikin rayuwarsu. Amma kuma akwai abin tausayi na waɗansu ba sa cin ribar wannan wata ta hanyar abubuwa na alheri da za su samu lada, su samu rahama da gafara Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zame musu wani lokaci ne na nishaɗi da jin daɗi, musamman a goman ƙarshe wanda akan fito a yi tahajjudi. Wasu samari da 'yan mata sukan zo irin wajen wannan sallah kawai dan dai su kecere ne, su zama kamar sun fito picnic, na kamar sun fito wajen hutu da shaƙatawa ne. 'Yan matansu su yi ta chatting, mazan ma su yi ta chatting, amma kuma wannan kuskure ne, bai dace ba ko kaɗan. Domin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe so ake a ga an raya su da ibada da zikiri da karatun Alkur'ani da taimakon mutane da yin ayyuka na alheri mai yawan gaske. Kuma idan aka kalli azumi za a ga wani yanayi ne da kowane mutum idan azumi ya zo, in dai musulmi ne, sai rayuwarsa ta canza, ko da bai damu da bin Allah ba, to za ka ga cewa da watan azumi ya kama sai ka ga ya zage dantse wajen bin Allah. Don me? Saboda ganin kowa da kowa, da Bahaushe ke cewa mutuwar yawa kaka ce. In dai aka ce abu ya shafi kowa da kowa, to za ka ga kowane mutum ba zai so a ce baya cikin wannan ayari na jama'a ba. Sannan kuma watan azumi wata ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala cewa duk mutumin da watan azumi ya kama bai yi ayyukan alherin da zai samu gafara Allah ba, to in ya shiga wuta ba za a saurari fitowarsa ba. To ashe kenan ba karamar hasara ba ce watan azumi ya kama mutum bai zama mutumin kirki mai nagarta mai ayyukan alheri ba, don ya zama na cewa ya ci ribar wannan lokaci. Kowane mutum mai hankali yana ƙoƙari ya ga cewar duk lokacin da ya samu dama, to bai bari damar nan ta kubuce masa ba. Kuma amma kuma a lokaci guda magidanta ya kamata su dinga tausaya wa matansu. Ga azumi, ga zafin ran da ake fama da shi, musamman a wannan lokaci a watan March, wanda wata ne na zafi galibi a ƙasashe irin namu. Da haka mace ta zama ta sha wuya ta yi aiki, kuma ba ta da damar ɗanɗanawa ta ji gishiri ya ji ko sukari ya ji ko wani abu makamantan haka.
To idan ta yi kuskure, bai kamata ka afka mata da faɗa ba, domin ba da niyyarta ba ne. Kuma ya kamata ka girmama wahalar da ta sha na shiga kicin da zafi na wuta da zafi na rana, kuma ga yanayin azumi. Ko da ba ta azumi a lokacin, ɗawainiyar ba ta wasa ba ce. Da haka shi yasa a da can iyaye da kakanni suke bayar da zanin tashin asuba, shi ake kira zanin sallah. Abin da yasa ake bayar da zanin tashin asuba saboda girmamawa ga mace da yadda take tashi a da can da babu kula, babu abubuwa irin su gas ɗin nan da yake dafa abinci da wuri. Da haka sai ka ga cewar a wancan lokaci da an waye gari an ce an gama sallah ta rage kwana 7, kowane mai gida zai ƙoƙarin ya sayo matarsa wani abu mai kima, kamar ya sai mata leshi ko shadda ko atamfa ko wani abu mai kyau. Don me? Don ya nuna murnarsa da farin cikinsa na tashin asuba. Shi yasa ake cewa zanin tashin asuba. Har wasu ma suka wuce gona da iri, sukan yi fada idan mijinsu bai sai musu ba, ba tare da sun yi la'akari da wadatarsa ba. To haka su ma mazaje ya kamata su dinga girmama matansu da mutunta su, saboda wannan ɗawainiya da suke yi na abin da ya shafi tashi na dafa musu abinci da shauransu. Haka kuma idan watan azumi ya kama, so ake a nace da karatun Ƙur'ani. Ko da mace tana al'ada, to ta yi alwala ta ɗauki Alkur'ani ta karanta, saboda lokaci ne na ibada, sannan kuma lokaci ne da ake son a samu kusanci ga Allah. Sai dai ba a yarda mai al'ada, ma'ana mai haila, ta yi sallah ba, don shari'a ba ta yarda wannan ba. Amma an mata rangwame, za ta iya yin alwala ta ɗauki Alkur'ani ta karanta, domin lokaci ne na ibada. Sannan kuma da watan azumi lokaci ne da ake so mutane su nuna kyawawan ɗabi'u, kuma su yi ƙoƙarin tarbiyyantar da kansu akan kyawawan ɗabi'un da bayan azumi ya tafi za su ci gaba da wannan. Ko da misali mutumin da yake shan sigari zai ga cewar tun safe bai sha sigari ba har dare, to kamata yi idan zai sha guda 10, kamata yi ya sha guda 5, har yadda zai zama na cewa in azumin ya ƙare zai zama ya rage mafi yawan tabar da yake sha. In ma zai yi ya zama da cewa kullum sai dai sha kara ɗaya, yadda in azumin ya tafi ba zai wuce kara ɗaya ba, to kaga a hankali ya gyara. Da babban makasudin azumi abubuwa ne da dama. Daga ciki akwai raya tattalin arziki a tsakanin al'umma, da kuma haɗa danƙon zumunci na kyautata wa juna, da kuma samun alaƙa mai ƙarfi tsakanin bawa da Allah. Sannan kuma hanya ce da za ta ba mutum tarbiyyar yadda zai kauce wa abin da yake mara kyau da yake dacen da ba da azumi ba. Don azumi ya zo lokaci ne da zai zama ya samu tarbiyyar daina wannan abu, yadda kuma zai ƙarfafa zuciyarsa wajen gyara wannan abu bayan azumi ya tafi. Kuma ana buƙatar ya zama da cewa mutane su sani Lailatul Qadari da suke so su gani, ba dole ne ka ga watan daren Lailatul Qadr ba. Amma idan baka yi fashin sallar asuba a jam'i ba, baka yi fashin sallar isha a jam'i ba, to za ka samu Lailatul Qadr ko da ba ka gan shi da idonka ba. Abin da ake samu na lada za ka samu. Mata ma da ba sa zuwa jam'i, su ma za su samu wannan, matuƙar sun kiyaye da sallar asuba da sallar isha. Idan ba sa sallah a lokacin saboda yanayi na al'adar larurarsu, to lokacin sallah asuba ya yi, kamata ya su tashi su yi alwala, su yi ta zikirin Allah. Haka idan lokacin sallar isha ya yi, su yi alwala, su yi ta zikirin Allah. Wannan daman matan sahabbai da tabi'ai haka suke yi. Ko da a ce ba da azumi ba, idan lokacin sallah ya yi kuma al'ada ta sa ba za su yi sallah ba, sukan yi alwala su zauna su yi zikirin Allah gwargwado, ko da na minti 5 ne ko 10, sannan su tashi. Kuma yana da kyau yara ya zama na cewa kada a tilasta su su yi azumi, amma idan sun ce suna sha'awar yi, to a ƙyale su su yi. Idan an ga za su galabaita, sai a ce to shikenan, ka yi iya naka, sai ka ci abinci ka sha ruwa, sai gobe ka ɗora. Kada a tilasta yara ce dole sai sun yi azumi, a'a, a bari su balaga. Haka kuma idan sun fara cewa za su yi, to kada a ce ba za su yi ba, a ƙyale su su yi. Amma kuma idan aka ga cewar za su galabaita ko sun soma shan wuya, sai a kawo musu ruwa da abinci su ci su sha, a ce to kun yi azumi, kamar da yake cewa azumin moɗa, har ya zama da a hankali a hankali su iya samun jurewar da za su kai. Kuma yana da kyau duk lokacin da yaro yake azumi a yi masa wani abu na bajinta, ko dai a siyo masa abubuwan da yake sha'awa na ci, ko kuma a bashi kuɗi a tafi da shi kanti ya je ya sai iya abin da yake sha'awa, domin a bashi ƙarfin gwiwa na yin azumi, Ya ji cewar wannan wata ibada ce da take mutunta shi. Sannan kuma yana da kyau idan watan azumi ya kama, kada mutum ya yarda ya yi fashin sallar tarawihi, kuma kada ya yi fashin sallar tahajjudi. Duk da cewa waɗansu sun yi kuskuren fahimta, idan aka ce goman ƙarshe ta zo sai su dinga sallar isha a masallatansu, ba sa yin tarawihi wai saboda za su yi tahajjudi, saboda sun dogara da wani hadisi na Huzaifatu bin Yamani wanda suka yi kuskuren fahimtar yadda al'amura suke. Daga kada mutum ya yarda ya ɗauki wannan ra'ayi na cewar idan goman ƙarshe ta zo sai ya yi sallar isha a jam'i, wai ba zai yi tarawihi ba saboda zai yi tahajjudi. Wannan kuskure ne. Abin da ya kamata shine a faɗakar da mutane ga goman ƙarshe ta zo, wanda yake da dama da ƙwarin da zai iya tarawihi kuma ya zo ya tahajjudi, to bismillah. Wanda ko ba zai iya guda biyu ba, to ya zaɓi wanda yake so, ko ya zaɓi tarawihi ko ya zaɓi tahajjudi. Amma a zo a rufe masallaci a ce da an yi sallar isha shikenan sai tahajjudi, wannan kuskuren fahimta ne da kuma rage wa mutane ayyukan alheri da ya kamata su yi. Muna fata mutane su gane cewar bin Allah yana buƙatar hankali da ilimi da basira da kuma fahimta mai faɗi. Kuma yana da kyau mutane su sani lokacin addu'a biyu ne. Lokacin addu'a mafi mahimmanci shine idan ya rage minti 5 a kira sallar magariba, ko minti 10, ko minti 15, ko minti 20, shine lokacin da ya fi kowane lokaci mahimmanci ga mai azumi, cewa idan ya rage minti 20 ko minti 15 ko minti 10 ko minti 5 a kira sallar magariba, to ya ta zikirin Allah da addu'a. Haka kuma waccan addu'a da ake ta buɗe baki, wannan ita da ka yi buɗe baki ne ake yin ta. In ka sha ruwa, da ka ci dabino ko ka sha ruwa, sai ka yi addu'a. Ko mutane su sani ba fa dole sai da dabino ake buɗe baki ba, a'a, ko dabino ko abarba ko gwanda ko lemo ko ruwa ko wani abu. Abin da ya sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi ya faɗi dabino, babu wani abu mai zaƙi da mutum zai amfani da shi a buɗe baki saman dabino. Ba su da lemo, ba su da ayaba, ba su da gwanda, ba su da abarba, ba su da kankana. Duk waɗannan abubuwa ba su da shi, suna nesa da su a ƙasashen duniya. Sannan kuma ba kowa ne ma ya san inda suke ba, wani ma bai san da su ba, wani kuma ya san da su amma suna nesa da inda yake, ba shi da ikon zuwa inda suke. Shi yasa Annabi ya ce dabino, saboda dabino yana da abubuwa da yawa na sinadarai, kuma daga ciki akwai zaƙi. Shi kuma duk lokacin da mutum ya azumi, sukarin jikinsa yakan yi ƙasa, saboda ga zafin rana, ga rashin abinci, ga rashin cikakkiyar iska a jikinsa da shauransu, da haka sukarinsa zai ƙasa. Idan ya ci dabino, to wannan sukarin da ya ƙasa sai ya zama ya ɗaga. Shi sa Annabi ya ce idan mutum bai samu dabino ba, ya sha ruwa, saboda idan sukarin mutum ya yi sama ko ya ƙasa, in ya sha ruwa sosai, in ya ƙasa zai ɗaga sama, in ya sama zai yi ƙasa. Shi sa Annabi ya ce ruwa. Amma abin da ake buƙata dai ka ci wani abu mai zaƙi, kamar gwanda mai zaƙi ko abarba ko kankana ko lemo ko duk wani abu mai zaƙi da za ka iya buɗe baki da shi, kai ko da chocolate, wadda chocolate tana taimakawa wajen ƙwaƙwalwa, tana kuma ba wa ƙwaƙwalwa ƙarfafa zuciya. Da haka ko da chocolate mutum ya yi buɗe baki da ita zai samu wannan. Kada mutum ya ɗauka dole sai da dabino ake buɗe baki. A ma'ana shine ka yi buɗe baki da abin da yake karya azumi. An samu mutanen kirki ma da jima'i suke buɗe baki. Kaga kenan ma ba dole ga wani abu guda ɗaya da aka ayyana ba. Babba abin da ake so shine ka yi wani abu wanda inda da azumi ne to ya kare. Muna fata mutane za su dinga yi wannan ƙasa tasu mai albarka Najeriya addu'a, domin a duniya babu wata ƙasa mai alheri mai albarka kamar Najeriya, babu ita. Kuma kowace ƙasa da a ce za su samu kamar Najeriya da za su yi murna. Don haka yana da matuƙar mahimmanci, wajibi ne akan duk ɗan Najeriya ya so Najeriya, ya girmama ta, ya mutunta ta, kuma ya yi mata addu'a, kuma ya taimata fatan alheri, kuma ya yi duk abin da zai iya yi domin ya ga wannan ƙasa ta ƙara albarka, ta ƙara daraja idan mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na jawabi daga bakin malamai, wanda ni Khadijatu Abdullahi Alhassan nake gabatarwa, sai kuma gidan TV mu na Eagle 24 Garkuwar Al'umma ya ɗauki nauyin kawo muku. A sha ruwa lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.